Ya girmama ɗan adam. Ɗan adam yana da girma a wajen Allah. Shi yasa duk yadda Allah ya baka dukiya ko mulki ko matsayi, ka kiyayi, ka ji tsoron Allah wajen yin amfani da wannan dukiyar da Allah ya baka ka wulaƙanta ɗan adam. Domin wani baka san sirrin da yake tsakaninsa da Allah ba. Akwai wanda idan ka fusatar da shi, wallahi ka fusatar da Allah. Duk dalilin da yasa kai masa wulaƙanci, sai Allah ya raba ka da shi. Wannan shine abu mafi sauƙi. To kaga saɓanin yadda muke a yau, mun sanya ma'auni ba mutane kima shine dukiya, kuɗi, mai mutum yake da shi. Daidai da gidan rasuwa, mutum zai zo gidan rasuwa yana wa mutane gaisuwa, amma hankalin al'umma baya kan shi, don ba a ga da me ya zo ba, ba a mota yake ba, kayansa ba masu kyau ba ne. Wallahi wannan tana faruwa, kuma wannan yana ɗaya daga cikin abin da yake mai da mu baya a cikin rayuwarmu. Yana ɗaya daga cikin abin da yake mai da mu baya, wulaƙanci da tozartar da ɗan adam da raini. Mutum ya kalli cewar in yayi kuɗi kawai to yanzu daidai yake da kowa, da wanda ya haife shi da dattijo da kowa, zai iya gaya wa kowa magana ko ya wulaƙanta kowa. Kaga wannan ya nuna mutum bai samu tarbiyya ta addini ba, akwai jahilci ga mai irin wannan halin. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wani mutum zai zamanto gashi ya yi ƙura, kayansa ba su da kamala na kyau, amma saboda kyakkyawar alaƙarsa da sirrin da yake tsakanin shi da Allah, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce lau aksama ala Allah la abarrahu Allah. Da zai yi rantsuwa da Allah akan wani sha'ani, da sai Allah ya fita kunyarsa, Allah ya karɓa masa wannan addu'ar da ya roƙi Allah da ita. Ka tozarta shi, ya ce wallahi sai Allah ya maka abu kaza, wallahi Allah ba zai wulaƙanta shi ba, sai Allah ya barrantar da shi akan wannan rantsuwar da yi. Don haka mu kiyayi wulaƙanta ɗan adam, mu kiyayi wulaƙanta ɗan adam. Ubangiji subhanahu wata'ala ya sanya a cikin mutane wanda ya fi kowa a tsakaninmu shine wanda ya fi kowa jin tsoron Allah. Amma dukiya Allah yana ba da ita ga mushriki, Allah yana ba da ita ga kafiri, mazinaci, fasiki, duk Allah yana ba su dukiya. Amma imani da yarda Allah, wannan sai zaɓaɓɓe a cikin al'umma Allah yake ba wa mutum shi.